To kun ga duk lokacin da aka bar mutane da jahilci, abu na farko ko abu na farko shine addini zai lalace, zina, shan giya, luwaɗi, sata da sauran barna za su yawa. To sannan ko a cikin ku malamai ba za su bayyana ba. Don haka sai zama idan ka kaɗa ka tafi Madina 1970s, ba za ka ga Bahaushe ko ɗaya ɗan Najeriya ba. In ka ga Hausawa, daga Ghana ne, su ne su Dr. Ahmad, 'yan Ghana. A wannan lokaci malamin mu Zarban yake ba mu labarin cewa su ba su san Bahaushe a Najeriya ba. In suka ga Bahaushe sai su ce ɗan Ghana ne, saboda Hausawan Ghana kaɗai su suke zuwa Madina karatu. Zarban ya ce da suka fara zuwa Najeriya 1980, sai suka ga, a wai da ma Hausawa a Najeriya suke? Sai aka ce nan ne ma asali. Sai ce to ya aka yi Hausawan Ghana a lokacin su ne kaɗai suke tafiya jami'ar Islamiyya, mu kuma nan fa sai aka ba mu falalar bugun ƙirji? Don haka ka je ka sami yanzu duk wani datti da ɗan shekara 70, asma, hypertension, saboda lokacin bugun ƙirji suka yi ta yi. Ana dafa dankali garwa guda, ana barbaɗa gishiri, ana nuna musu falalin tawajud. Wallahi musiba ce, ina son ku gane, ita ce har yanzu muke fama da ita. Ita ta ja mana setback, sai zama ba a yada mana game da harkar ilimi ba. On the other side, in ka koma technologically, in ka koma ta ɓangaren ilimi da ci gaba da kasuwanci da wayewar kai, idan ka je Lagos sai ka rena kanka. Ana ce maka Kano cibiyar kasuwanci. Idan ka je Lagos sai ka ga gaba ɗayan kasuwancin Kano in aka watsa shi a cikin ainihin wata kasuwa ɗaya a Lagos, sai ka ga gaba ɗayan Kano ɗin ta zama kasuwan mata gaba ɗaya. Duk wannan ya faru ne sakamakon me? Sakamakon an nesanta mutane daga ilimi, an nesanta malamai. To ina son ka gane, a daidai wannan zamanin a Najeriya ko Abubakar Gumi ya bayyana. Don haka sai kafa kanshi, ba yawon wa'azi ba, a'a, shi ne ya zauna yana ta karantar da littafai. Shi ne kaji abin da ake kaga malaman sunna kenan, waɗanda suka karanta tarihi suke aunawa. Abubakar Gumi ɗan boko ne cikakke. Tun 1960s an ba shi digirin digirgir na girmamawa. Amma kaga da yake ba duniya ce ta rayu ba ya sa gaba, ka taba jin an ce mishi Dr. Abubakar Gumi? Yana da wannan lamba GCO kaza, ka taba jin an kira sunan shi an ce GCOO? Ka taba ji? A wannan ya dame shi ba. Mecece manufar shi? Karantar da addini. To ina son ku gane, idan barna ta faru, malaman Ahlus Sunna ba fitowa suke yi wai wurin wa'azi su ta faɗin, suna ɗaukar mata hanya ne ta kashe barnar silently. Sai zauna sai su ta karantar da littafai, sai su ta karantarwa, fuju'atan sai a ji mutane sun rayu. Abinda Abubakar Gumi yake nan, walillahi darruhu wa alallahi shukuru. Jama'a, kuna fahimtar yadda abin yake?